نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Laraba. Yau muna 30 ga watan Rabi'u Thani ko kuma 1 ga watan Jumada Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 10 shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan masallaci kamar yadda muka fara daga jiya, wato masallacin Sara Bintu Abdullahi da ke nan cikin garin Babban Saura a cikin jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da daura a cikin littafin Tasfiyatul Qulub bi Arba'ina Hadithan fi Dhunubi na babban malami Sheikh Bashir Lawal Zaria Abu Sumayya, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Jiya lokaci ya tuƙe mana hadithi na biyar, yau za mu tashi a farkon hadithi na shida wanda malam ya masa ke shafi na 13. Malici alhadithu sadisu, hadisi na shida da za mu yi magana a kansa dangane da hadisan da suka zo wanda suke magana a kan yadda za a tsarkake zuciya da hadisai da suka yi magana a kan zunubai, shine an Ummi Salamata, an karɓo daga Ummu Salama radiyallahu anha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, iyalin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa sallama. Wannan sahabiya da muka sani mai ƙarfin imani da dogaro ga Allah, mutumiyar kirki, baiwar Allah. Qalat Ummu Salama radiyallahu anha, ta ce: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana cewa: idza zahara su'u fil ardi, idan mummuna ya bayyana a ban ƙasa, a cikin ƙasa, ai bi ma'ana idan zunubai suka bayyana a doron ƙasa, anzalallahu ba'sahu, Allah yakan saukar da uqubansa, bi ahlil ardi, ga waɗannan mutanen da ke doron ƙasa ɗin. Wani hadithin na Aisha radiyallahu anha take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa za a halaka mu kuma akwai mutanen kirki a cikin mu? Da ya ce in fitina ta zo za a halaka kowa da kowa. Sai ta ce za a halaka mu alhalin akwai sauran mutanen kirki, bi ma'ana akwai yara, akwai waɗanda ma suna bautan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce eh, za a halaka kowa da kowa, kowa sai a tashe shi akan niyyarsa ranar alkiyama. Dama Allah ta'ala ce: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba za ta ƙyale masu aikata ta su kaɗai ba. Amma to kaga in wani ya janyo, ko kai mutumin kirki ne, wani ya jawo bala'in da aka mutu aka halaka, kaga bai kyauta maka ba. Shi yasa hana zunubi ɗin taimakon kanka ne kafin taimakon shi wanda yake aikata zunubin. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai saukar da hukubansa a cikin wannan ƙasa ɗin. Wa in kana fihim salihun, idan ya kasance a cikin waɗanda aka saukar da uquba ɗin ta shafe su aka kashe su, in akwai mutanen kirki a cikinsu, yusibuhum ma asaban nas, abin da ya samu sauman gargarin mutane su ma zai same su, su ma zai same su, tunda su ma ba Allah ba ne, su bayi ne na Allah. Thumma yarji'una li rahmatillahi, daga bisani sai a mai da su zuwa ga rahaman Allah, ma'ana gidan lahira kenan. Ashe kaga ya nuna cewa rashin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna hatta mutanen kirki yana cutar da su, tun da gashi ya ce za a halaka su gaba ɗaya, abin da ya samu ɓata garin masu zunubin su ma sai ya same su, sannan daga baya sai su koma zuwa ga rahamar Allah, ai bi ma'ana ranar alkiyama. Amma kaga ai ba haka aka so ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida ya ga baffansa Abbas yana kukan zafin raɗaɗin ciwo na rashin lafiya. Fatamanna Abbas al-maut, yayi ta gurin ina ma da ya mutu ya huta.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya am, la tatamanna al-maut, kakkai gurin mutuwa. Yace Allah ya maka jinkirin kai tsawon rai kana bauta ma Allah ya fi maka amfani da alkhairi fiye da a ɗauki rayuwarka. Sannan idan kai mai munanawa ne, in aka yi maka jinkirin mutuwa ka tuba, wannan jinkiri ya zama alkhairi a gare ka. To amma kaga wanda yake mai zunubi in ya janyo aka halaka al'umma, to ya kaga shi kenan ya tsai da kowa da kowa. Tunda ana so dan adam, annabi sallallahu alaihi yana cewa mafi alkhairin mutum a cikin ku shine wanda rayuwarsa ta tsayi kuma ayyukansa suka yi kyau. Allah ka samu daga cikinsu. Malai ce rawahu Tabarani, Imam Tabarani ya ruwaito wannan hadisi fil Awsat, hadisi na 2088, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Tarjamatu sahabi, sai nan tarjamatu sahabiyya kenan zai zama ko wace ce sahabiyar da ta ruwaito wannan hadisi? Malai ce hiya Ummu Salama, ita ce Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyalin manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ma'ana Ummul mu'minina kenan. Wasmuha, asalin cikakken sunanta kuwa shine Hindu bintu Abi Umayyata al-Qurashiyya al-Makhzumiyya. Sunanta cikakke ita ce Hindu diyar Abi Umayya, ba Quraishiya ce kuma. Ummu Salama tana da daraja masu tarin yawa, ta taɓa warware matsalan duk duniya gaba ɗayanta. Kaga akwai majalisar ɗinke duniya ko ɗinkin duniya, to Ummu Salama ita ce majalisar ɗinkin duniya ta farko a tarihin musulunci. Ko da Nana Khadija ce farko ko lokacin da mala'ika ya saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma wannan yana nufin lokacin da aka samu jarabawa, Allah ya sanya warwarewar matsala a hannunta, shine lokacin sulhul Hudaybiyya da aka zo za a shiga Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sa kafirai suka ce ba za a shiga a wannan shekaran ba, gashi gashi aka yarjejeniya. Sai ya ce masahabbai ku yi aski ku yanka, ku yanka ku yi aski. Suka ce ta, sai suka yi shiru. Bi ma'ana suka ɗan taya su a tsammanin su Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tausaya musu ne kada a karkashe su. Su kuma suna ganin a bar su kawai a buga kowa ya san gidansu. Ya za su baro garinsu ne fa nan mahaifansu aka kore su, an kore su, kuma yanzu sun dawo suna jin suna da izza, su ko tawarware ko tawaraye kawai a bari a shiga. Shi yasa har Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya rinka zuwa da aka yi wannan cirko cirko din ana jira, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, alaysa qatlana fil janna wa qatlahum fin nar? Ashe idan an kashe mu namu ba aljanna Allah ya mana alƙawarin za su ba, su ko in mun kashe su wuta za su je? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ƙwarai da gaske wannan alƙawari ne na Allah. Sai ce to dan me za mu yi haƙuri, dan me za mu ɗauki kaskanci, a buɗa kawai a san mazaje. Ka san ka ji Umar ba banza ba, amma shi kadai ne Umar din, yanzu duk Umar ake da su, ƙananun Umar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam to dan me za mu yi haƙuri akan kaskanci? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, saboda wa ma yantiqu anil hawa. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam in zaɓi ne ai ba zai so a ɗauki wannan a tsaya ɗin ba, sai dai da Allah ya sa ka tsayan kuma ya san hikiman da ya sa yi hakan, kuma ta bayyana a ƙarshe. Ya je samu Sayyidina Abubakar ya ce ya Ababakarin, ya Sayyidina Abubakar, ashe mu an kashe mu ba aljanna ba ne, so mun kashe su wuta? Ya ce haka ne. Ya ce to ya za mu tsaya mu ɗau ƙasƙanci muna jira? Sayyidina Abubakar ya ji magana ta masa kawai ya miƙe ya ce wannan haka ne Umar, amma ya kamata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wannan magana. Sai ce na faɗa mishi. Ya ce a ka sanar da shi? Ya ce me ya ce? Ya ce shiru ya yi. Sai na Abubakar ya samu wuri shi ma ya koma ya zauna ya shiru, bai ƙara magana ba. To wannan yanayin da aka shiga, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga damuwa. Da ya shiga gida sai yana cewa ina jin tsoron fakar Allah ya saukar da azaba. Kawai ka ji mata ƙwarai malam Ummu Salama tana ɗaki da ji ta fara cewa Allah fa ba zai saukar da azaba ba. Ya ce kan sifar munafur, ta ce ba za su yi munafurci ba, na san dai maganar sahabbanka kake yi, da ji da sahabbanka kake ba, ta ma san fa me aka yi a waje ba. Shine ya ce kin ji kin ji kin ji. Sai ta ce amanna Allah sallallahu alaihi wasallam zauna ka ji. Da ya zauna ta ce ka duba al'amarin nan, mutanen nan kasuwancin su na garin nan, nan ne mahaifansu, nan suka saba. Lokacin da sahabbai suka hijira zuwa Madina sai da suka yi ta rashin lafiya na ciwuka, sai dan Abubakar sai da ya ciwo, Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa sai da ya jinya ya rashin lafiya sanda ya isa Madina, ba su saba da waidanta da yanayinta ba. Ta ce to yanzu sun dawo suna ganin da izzansu za su dawo garinsu, ka kaddara fa ka gani a hana su, ai ba zai taba musu daɗi ba. Ta ce amma wallahi baƙi suka yi ba.
Saboda inda za su ki da ba su ma hijira tare da kai ba ai. Sai ta ce amma ga shawara. Ya ce menene shawara? Ashe ana karɓan shawaran mace, haka ne ko? Eh, amma masu hikima suka ce shawaran in bai shafe ta ba. Eh, dan in ya shafe ta sai abin da Allah yi. Saboda wanda ta ba da shawarar nan aka warware matsalar nan tare da ita aka kore shi masallaci kuma kwanansa 29. Yanzu da matsalar ta dawo cikin gida, an ɗinke duniya, gida ya kiɗin kuwa kenan. To shine ta ce gashi gashi, ta ce amma shawara na, kai ka je ka yi aski, ka yanka abin, ka yanka dabban ka gani, in ba su yi ba a nan ne za ka gane haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan da ne karɓi shawaran ya ce to ni ku bani nawa, ku ku jira tun da na ga dai ba ku tanka ba. Ai nan take sai gashi ana ta yanka ana aski, gaba ɗaya duniya ta dawo ta zauna lafiya. To wannan daraja ce ta mace ta gari, musamman irin Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Malai ce hajarat ila Habasha, ta yi hijira zuwa Habasha, thumma hajarat ila Madina, kaji wani daraja. Sannan kuma ta yi hijira karo na biyu zuwa Madina ma'a zaujiha, tare da mijinta Abu Salama, shine Abu Salama. Wa tufiya zawjaha, mijinta Abu Salama ɗin nan ya rasu. Thumma zawwajaha Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Kuma daga cikin da ƙara gane imanin ta kano na biyu shine lokacin aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana cikin wanda yakan je gidan ta nafila da sauransu, kuma mijinta ya rasu ya barta da ɗiya, ina ga mace guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya je ce mata ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ta faɗa Allahumma ajurni fi musibati, Allah ka bani ladan wannan musiba, ta faɗa. Wa akhlif li khairan min haka, canza min da wanda ya fi abin da na rasa alkhairi, sai ta faɗa. Tana gama faɗi sannan ta fashe da kuka ta ce wani namiji ne ko ya fi Abu Salama alkhairi a doron ƙasa? So ita ba ta taɓa tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aure ta ba, amma dai a mazaje tana nuna mijinta kam sai an gwada, zakaran gwajin dafi ne mijinta. Shi ma Abu Salama ɗin lokacin da Allah zai ɗauki ransa a kan shimfiɗan mutuwa, Abu Salama ya yi addu'a, wata addu'a da ya ma iyalansa da 'ya'yansa. Ya ce ya Allah, ina roƙonka ka zama khalifa na a cikin matana da 'ya'yana da zan bari. Wannan ya nuna cewa an yi zaman lafiya da iyalai kuma an san daraja da ƙiman juna. To shine wannan addu'an ko sai Allah ya amsa ma Abu Salama da ya ce Allahumma akhlif li fi dhurriyyati. Abin da ya faɗa kenan sanda zai rasu, ya ce Allah ka maye mun gurbi da alkhairi a cikin zurriya na bayan mutuwa na, ma'ana Allah kakka bar matana da 'ya'yana su tozarta a bayana. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama da ta amsa wannan ya baya daga bisani ya aika ya ce a ce yana neman ta da aure. Ba fa ita ma ta nema ba, shi ya neme ta da kansa sallallahu alaihi wasallam. Shine sai ta ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai kar ya ta ganin kaman kaman, ya ce aje a dai faɗa mu annabi fa tsohuwa ce ba yarinya ba, ma'ana akwai shekaru. Ka ji wani ikon Allah, kai yanzu annabi ya zo neman aure gidanku ka ce a tsaya bayani, ai ba shi ya ce ina so ba, kawai ku ba shi. Gidan annabin Allah ne, amma ka ga yadda take son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ta san abin da zai cutar da shi. Ka san dai darajar ta ɗaukaka zai yi, amma duk da haka ta ce to a dai kwai shekaru, kama Allah sallallahu alaihi wasallam yake a niqabi da hijabi yake gani na. Sannan na biyu ta ce mishi wani ne haka ne ko yawwa, na biyu shine 'ya'ya. Ta ce akwai haihuwa, yanzu a zo ana gudan amarya an alaƙawa da sai a gata ta zo da 'ya'ya sun cika gida. Kun fahimci magana? Sannan ta ce kuma matsala fa ta uku akwai abin menene shi mata? Yawwa, kaji ko sun gane karatu. Kishi kumallon mata. Ta ce tana da kishi, ya za a yi kar ta zo ta ɓata gida, ka san kishi in yi yawa sai ya zama hauka. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ji na farko ya ce a sanar da ita na farko shi ba yaro ba ne, don haka ita yarinya ce a wurinsa. Na farko kenan, leader by example ko. Na biyu ya ce ‘ya'ya kuma ai suna cikin dalilin da ya sa aka tausaya miki za a aure ki, saboda an san waye mijinki, ba a so ki tozarta ne. Na uku maganan kishi, ya ce za a roƙi Allah kuma zai cire miki, kuma haka aka yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Ta ruwaito hadisai masu yawa waɗanda in ka cire hadisin ta ma ba za ka iya wasu ibadun ba a musuluncin nan, saboda duk galibi hadisan wankan janaba da sauransu duk iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ruwaito su, suka sanar da duniya, aka iya sanin yadda ake tsarki da ibada makamancin wannan. Malai ce tuwfiyat, ta rasu sana 61, shekara 61 bayan hijira. Ba'd gharibul hadith, wani sashi na kalmomi baki a hadisin asu, kalman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza zahara su'u, Asu ana azambu shine zunubi. Sai shay'un min fiqh hadith. Daga cikin abin da za mu amfana da shi a cikin wannan hadithi shine na farko, anna zuhura dhunubi min asbabi maktillahi ta'ala ibadahu. Lallai bayyanan zunubai a doron ƙasa yana daga cikin dalilan da ke sa Allah ya fushi da bayinsa, kamar yadda muka ji. Na biyu, anna dhunuba mujlibatul lil uquba. Lallai zunubai suna janyo uquba a doron ƙasa, dan gashi Annabi sallallahu alaihi ya ce za ta shafi har waɗanda suke salihan bayi ne. Sai na uku, anna al-uqubata ad-dunyawiyya ta'ummu salih wal 'asi. Wannan hadisi ya nuna mana cewa uquba da azaban Allah in ta zo wanda ta nan gidan duniya, ta'ummu tana gamewa ta shafi as-salih, mutumin kirki, wal 'asi da mai sabo. Bi ma'ana ko da mutum dan aljanna ne a lahira, wasu mutanen da ba na ƙwarai ba suna iya sa Allah ya fushi ya turo musibar da za ta shafe shi. Yanzu corona da ta zo duk wasu suka mutu, akwai waɗanda mutanen kirki ne ƙwarai da gaske da makamantansu. Kuma ko shakka babu fitintunu da azaba saban Allah su suke jawo saukan annoba kamar yadda muka ji a hadisin mu na jiya. Na huɗu, anna majarrad salah la yunjil abda min al-uqubati dunyawiyya. Mun gane cewa tsantsan nagarta kadai baya kuɓutar da bawa daga uquba irin ta nan gidan duniya, bal sai dai hanzari ba gudu ba. A maimakon haka, labudda an yakuna ma'ahu islah, babu makawa dole dai kasance a tare da wannan uquban akwai wata maslaha, shine bi ma'ana wancan da Allah ta'ala sallallahu alaihi ya ce sai Allah ya mai da su zuwa ga rahamansa. Na biyar, anna salihina alladhina lam yushariku al-usati fi dhunubi yarhamuhumullahu ta'ala fil akhirah. Mun gane cewa salihan kirki ƙwarai, salihan bayi, mutanen kirki waɗanda ba su yi tarayya da masu aikata zunubi ba, ba su yi tarayya a cikin zunubin da ake aikatawa ba, su irin waɗannan Allah zai musu rahama a ranar alkiyama. Sai hadisi na bakwai, malici alhadithu sabi' an Jarir, an karɓo daga Jarir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kala ya ce, samitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu, na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ma min rajulin, babu wani mutum, ya kunu fi ƙaumin, wanda zai kasance yana zaune a cikin wasu mutane, ya'malu fihim bil ma'asi, ya'malu fihim bil ma'asi, wanda a cikin su ake aiki da sabo, suke aikata sabon Allah, yaqdiruna ala an yughayyiru, ya kasance su shi wannan mutumin da ya zauna a cikin su, su waɗanda suka zauna a cikin masu saɓon, yaqdiruna, suna da iko, ala an yughayyiru alaihi, su canza wannan saɓon da ake yi, ko ta hanyar in su shugabanni ne su sanya doka su hana, ko idan malamai ne su yi wa'azi su faɗakar su kira, amma falam yughayyiru, sai suka ja bakinsu suka yi shiru, ba su canza wannan barnan ba, saboda ko dai suna tsoron kar a zage su, ko suna tsoron kar a cutar da su, wanda ba yanda za ka yi kira zuwa ga Allah sai an cutar da kai. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmil umur. Duk wanda zai gyara a cikin al'umma, dole sai mutane sun nuface shi da wani abu na ɓangaren cutarwa, saboda Allah ya ɗaga darajar shi a kansu kuma ya masa rahama a ranar da su ɗin za su gane yana da cancantan wannan rahama ɗin. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in har mutane suka zauna a cikin wasu masu saban Allah, kaga nan bai ce malamai ba, kawai ya ce suna da iko. Ashe masu ikon gyara barna suna da yawa, kamar yadda muka faɗa, na farkon su ma su ne shugabanni, saboda su ne Allah ta'ala ke cewa allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atawu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Daga cikin aikin shugabanni a doron ƙasa wanda Allah zai tambaye su ranar alkiyama akwai umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Haka Allah ya faɗa, ya ce alaman shugabanni nagari wanda za su tsira a wurina, ai bi ma'ana wanda zan musu inuwa da al'arshi na ranar alkiyama, kamar yadda hadisi ya tabbatar, su ne waɗanda in mun ba su iko a doron ƙasa suna umarni da kyakkyawa suna hani da mummuna. Kaga dama hukuma kuma tana lallashi tana kuma sa ƙarfi, ita haka ake yi da ita. Hukuma lallashi take farawa, in mutane ba su sani ba sai a karantar da su, sai su umarni da a wayar da su, a nuna musu illa da aibi da cutar wanda ke cikin abin da suke na laifi. Wanda duk ya daina sai ta taimake shi, tunda gwamnati ikon Allah ce.
Wanda kuma ya ƙi denawa, sai ta zara kan sakali, saboda in ba Allah ba, ba wanda ya fi gwamnati ƙarfi. Ina fata mun fahimci wannan. Da yana cikin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce matuƙar ba su gyara wannan barna ba, illa asabahumullahu bi'iqabin min qabli an yamutu. Face in bas matuƙar suka ga barna ba su gyara ba, ba za su gushe ba face sai Allah ya shafe su da wata uquba gabanin su mutu su bar duniya. Uquban Allah ko yana da yawa. Kaga rashin lafiya yana ciki, tsoro na ciki, yunwa na ciki, duka suna da yawa. Malai ce rawahu Abu Dawud bi sanadin hasan, hadisi na 4339. Tarjamatu sahabi, wane ne Jarir bin Abdullah? Malam ya ce sahabin da ya rawaito wannan hadisi shine Jariru dan Abdullahi bin Jabir Albajali. Yukna, ana masa alkunya da Aba Abdullahi, baban Abdullahi. Aslama, ya musulunta qabla wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qalil, gab da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai rasu. Ya musulunta ba jimawa Allah ya ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana jamilan, kuma mutum ne wanda Allah ya masa kyawun halitta, kyakkyawa ne shi ko a cikin Larabawa ɗin, radiyallahu anhu. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza ra'ahu, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya kasance idan ya ga Jarir bin Abdullahi al-Bajali, yabtasimu alaihi, sai ya masa murmushi. Kai ko wanda Annabi sallallahu alaihi ya masa murmushi, aka san ba mutumin banza ba ne ko? Tunda manzo Allah sallallahu alaihi har a fuskansa ana gane alkhairai, ana kuma gane abin da bai da kyau. Duk abin da aka ga ya gintsa fuska, to an san wannan abin karanci ka ce makaruhi ne in bai zama haramun ba. Hakanan duk abin da ya saki fuska a kansa, to yana nuna halasci na wannan abin nan din. Tuwfiya Jarir bin Abdullahi, ya rasu 51, shekara ta 51 lil hijira, bayan hijira. Ba'd gharibul hadith, sashin wasu kalmomi baki da ke cikin hadithin wanda za mu amfana da su. Na farko shine mun fahimci al-ma'asi da aka faɗa a ciki jam'u ma'siyatin, jam'i ne na kalmar ma'siya, wa hiya diddu ta'a. Idan aka ce ma'asiya, ita ce kishiyar biyayya ga Allah. Kaga saban Allah kenan. Ma'asiya na nufin saban Allah, tunda ya zama kishiyan biyayya ga Allah. Sannan sai a gaba da Annabi sallallahu alaihi ya ce yughayyiru, bi ma'ana inda a da yaqdiru ala an yughayyiru, ko suna da ikon su musanya, ai ma'ana yuslihuhu bil lisani aw bil yadi. Kun ga maganan yuslihuhu, su gyara wannan barnan da suka gani, bil lisani, da baki, aw bil yadi, ko da hannu. Ba dukkan barna ne dan an ga tana da girma ake sa ƙarfi a kanta ba, musamman barnan da kaga wanda yana yi babu ilimi tare da shi, wanda kaga bai san abu ba, da alamar rashin sani tare da shi kuma yake laifi, to kuskure ne ka zo ka ɗora mai ƙarfi ba tare da ka bi a hankali ka fahimtar da shi ba. Wani bai sani ba ne, wani shubuha ne a tare da shi. Kaga yana buƙatan ko dai ka sanar da shi ko ka warware masa asalin wato shubuharsa. Ina fata mun fahimci wannan. Yana da muhimmanci wannan gaban ƙwarai da gaske, domin Allah ta'ala na cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga Ubangijinka bil hikma, ai bi ma'ana bil ilm. In ka tashi kiran mutane akan abin da ke da kyau zaka sa su su yi, ko bai da kyau zaka hana su, ka ce ga inda Allah ya ce abin nan bai da kyau ya jama'a, Allah bai son wannan abun, ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani. Wannan yafi akan ka tirsasa mutum, dan in tirsasa shi kai, ran da baka nan zai koma ruwa. Amma idan canza masa tunani kai, ya fahimta ya gamsu, to ko kana nan ko baka nan zai ci gaba akan abin da yake rayuwa a kansa na alkhairi. To haka nan in barna ce zai iya wa mutum. Shi yasa a musulunci ba duk mutumin da ya aikin kafirci ne a sarari yake zama kafiri ba. Ba dukkan aikin da mutum ya yi na kafirci a sarari ke mai da shi kafiri ba. Sai an bi, shin ya san cewa wannan abin kafirci ne? Wallahi wani bai sani ba malam. Duk yadda kake ga ana karatun nan, wallahi wani bai sani ba. Sannan wani kuma ya sani amma akwai shubuha, an ce mishi ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, shi kuma ya riko da shi. Kaga yanzu ba za ka kafirta shi akan shi yana ga ya riki dalilin da ya san tsakanin shi da Allah yake yi ba. To dole sai ka kawo mai dalilai wanda za su gamsar da shi ya fahimta, sannan ka cire masa kura.
To nan ne an cire kitse daga wuta, an cire zare da menene tsakuwa daga ƙwaya, wanda suka kangare su, su kuma ba za a bar su ba, dan in an bar su za su ɓata waɗancan. Ita barna haka take. In akwai mutum 100 mutane, mutum 99 mutanen kirki, aka samu wanda ba nagari ba ɗaya a cikinsu, wallahi sai ya zo illa a kansu. Da ƙyar in bai rinjaye su a wani abun ba, saboda barna tana da sauƙi, da'a ita ce take da wahala. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To shine a nan malam ya ce suna da ikon su canza, su gyara wannan barnan bil lisani, da furuci, kaman wa'azi da ake da rubuce-rubuce, au bil yadi, ko da hannu, shine ko ai rubutu ko kuma a sa ƙarfi na doka, a ce to yanzu an yi doka a jihar nan, an hana mace ta bi mace, ta auri mace, an hana namiji ya auri namiji. Haka ne ko? An hana makwabci ya cutar da makwabcinsa da akan kaza da kaza, in ma kaza ne sai da kaza, shikenan sai zama doka. Allah ya taimake mu. Maliki shay'un min fiqh hadith, ga wani abu da za mu amfana da shi daga cikin fiqhun wannan hadisi. Na farko shine annar rajul alwahid, lallai mutum guda ɗaya, idza asallaha ta'ala, idan ya saba ma Allah subhanahu wataala, fi qaumin, a cikin wasu mutane, lam yunkaru alaihi, su kuma suna gani ba su yi masa musu ba. Kamar dai na faɗa ɗazu, wani ya ce yanzu da kai magana sai a ce ka cika sa ido. Ta gara ka sa idon nan ka fita a wurin Allah da ka tsaya. Su kuma mutane ko kayi, in dai ba kai ko nagarta kai, mutane ba za su barka ba, ba za su barka ba. Sai an zo wani gaban da sai kaga sun cutar da kai. Kawai kai abinka domin Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad hunafa. Kawai ka nufaci Allah da aikinka. In Allah ya so zai amfani da kai wurin kawo gyara, in ya ga dama ya ɗaukaka darajanka, su kuma kila ba su da rabo ne, kai dai ka tsira. Amma yin shiru ɗin matsala ne, saboda Allah ya faɗi cewa ya tsine ma Banu Isra'il ko saboda sun ga ana barna sun yi shiru ba su gyara ba. Haka Allah ya faɗa: Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Allah ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Menene laifinsu? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Allah ce fa bisa ma kanu yaf'alu. Tir da abin da suke, suna kallo ana barna, sun san barna ce, sun yi shiru ba su ce komai a kanta ba. Allah ka tsare mana imaninmu. Malam ya ce idan aka samu mutum ɗaya a cikin mutane wanda yake saɓo kuma ba su inkarin saɓon ba, kad yusabbibu, wannan rashin inkarin haƙiƙa zai sabbaba zalika alaihim, zai kaddara, zai sababi a kansu ya zamto iqaban, Allah ya musu uquba, min Allah, wata uquba da za ta zo musu daga Allah aljabbar, wanda shine mai tilastawa. Ka san Allah ya tilasta dole a yi ko in ya turo abu ai shikenan. Idan Allah ta'ala ya so a zahar ɗin nan ba wanda zai yi ta a duniya, wallahi ta faru ta ƙare. Kuma cikin hanya mafi sauƙi Allah zai wannan. Iskan nan da muke shaƙa kawai ya ce ta janye, me zai faru? Wa isa kuma ya saura? Iska kawai Allah ya ce duk wata iska da ke ban ƙasa ta kafe. Ba za ka samu mutum ɗaya da zai rayu nan da minti 10 ko 15 a duniya ba, an gama. Kuma kamar haka ne zai faru gaba. Fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum bisahira. Tsawa ɗaya ne, busan ƙaho ɗaya za a yi, kaga kowa ya tashi. To ashe kamar haka da Allah ya so zai iya tafiyar da mutane gaba ɗaya. Ganin daman shi ne sa aka zo a hankali ɗaya bayan ɗaya. Wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Na biyu, anna inkaral munkar, mun fahimci lallai kin abin ki a shari'ance. Almunkar shine duk abin da shari'a ba ta so, ko da ko duniya shi ake yayi. Saboda yanzu duniyan nan lalacewa da fitsara da watsewa da tambadewa ya yawa a cikinta. Jiya da dare na ga bidiyon wata mata na fitsara da rashin mutunci da ɗebewan albarka. Kai, Allah ka shirya mana zuriya. Wallahi mace ce malam, wai faɗi take ita dole tun da ba a kaza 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 ba a bata kaza ba, za ta sai da jikinta, ta dinga rashin mutunci da rashin kunya. Haka wallahi fitsara a sarari, fuskanta buɗe, hankalinta kwance, take bayyana alfasha malam yadda ka san karatun ƙur'ani take. Ta manta damƙa ɗaya na mala'ikan mutuwa ya sai sa ta raina wayanta. Wallahi cire rai kaɗai, da ta san me ake ce ma cire rai, ba wai kwanciyan kabari ba, ba hawa siraɗi ba, ba azaban wuta ba, wallahi tallahi da ke da kin san cewan wallahi abin da kike faɗin nan sai kin nadamarsa kafin ki faɗe shi.
Ki ma ji shi a kunninki sai kin nadama, balle a ce ke kike faɗi kuma kina musulma. To amma maganan shine, ai in ka ga hankali da hankali ta fara har ta zama ba ta da mutunci. Kyamara ta kafe fa tana yi. Kuma a nan jiya wani hadisi muka karanta da ku? Kullu ummati mu'afa illa almujahirin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk al'umma ta Allah zai yafe mata, amma ku ƙirga wanda ke bayyana zunubi, Allah ya ce ba zai yafe masa ba. Wallahi ina ganin ta sai da wannan hadisi ya faɗo min na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga dole a yi ta wannan karatuttuka, dole a yi ta yi, saboda da gani ba da a hankali a hankali ta fara har ta riƙa ta zama watsatsiya marashi albarka. Allah ya shiryar da ita, Allah ya shiryar da ita, Allah ya ganar da ita ta san abin da ta yi ba riba ba ne, ta dawo ta bi Allah shine zaman lafiyanta. Allah ya shirya. To anna inkaral munkari ala fa'ilihi, yin musun barna ga wanda ke aikata shi, fardun alal umma, wajibi ne akan wannan al'umma, ala qadri al-istita'a, gwargwadon iko. Shugabanni sun fi kowa ƙarfin hana barna, malamai su ne a bayansu, saboda shi shugaba yana magana kuma yana hukunci. Shi ko malami iyakan nashi wa ma alaika illa al-balag, malami isarwa kawai yake yi. Shi yasa sai a turo ma wai ga wani ya tsaya yana ta mai da wasu Fulani Kiristoci suna ta bin shi. Mutum sun kai uku suka turo min, malam, malamai fa kuna da aiki. Kaji ita sai ka ce ba musulma ba, bata san ita Allah ya ɗora mata aikin ba. Kuma wannan barnan da kuke ga suna yi fiye da shekara 4, kai har Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya sani, ku tambaye shi wani ƙoƙari ne ba a yi ba kan mutanen nan. Har da aka zo ana kidnapping ɗin nan ba a iya shiga cikin daji wurinsu, sai da aka fitar da sub, me ake ce mishi, wani device da ake yin shi da wa'azin da komai a ciki. A tambayi Dr. Ahmad Filin Samji a jihar Katsina, ku tambaya za ku ji. Amma mutanenmu me suka yi? Duk yi suka yi. Masu dukiya sun janye dukiyansu. Malami ne zai baka, ina ya gama kuɗin da zai maka wannan ɗawainiya, ya maka wankan gawa, ya maka limancin sallah, ya ɗora maka aure, ya maka sulhun aure, ya maka lissafin zakka, kuma ka hana shi zakkan. Matarka ta bijire ma, ka zo ka ce ya roƙe ta, kuma shi zai ina ga kuɗin da zai ɗauko, kuma kenan shi zai ɗauki aljannan ya baka, kai zaman ka kawai za ka yi. Baka sa Allah na cewa jahidu bi amwalikum wa anfusakum ba? Dukkan ku Allah ya ce ku fitar da dukiyanku, ku fitar da rayukanku, ku taimaki addini. Allah bai ce malamai kawai ba. Malamai kawai suna da daraja ne saboda su ne warathatul anbiya, magada annabawa. Amma taimakon addini da yaƙan barna aikin kowa ne a musulunci, aikin kowa ne. Don haka duk malamin da ya gaza, haƙƙi yana kan al'umman da yake rayuwa a cikinsu. Al'umman mu ba ta da kirki, ku yi haƙuri in na yi faɗa a nan, ya cancanta in yi faɗan ne. Wallahi al'azim, mun yi sallan idi, ga su Mika'il nan. Sallan idi muka yi, wannan babban sallah da ta wuce. Aka gama sallan nan, ba unguwanmu ba ce, wata unguwa ce muka je. Na yi firi huɗu ba kan liman ya zo, sai da aka gama tsab kawai na ga an watsa. Yana tambaya wai ashe limamin idin nan bai da rago, bai da ragon da zai yanka. A inda nake zaune ke firi huɗu ban nan, ina ganin millionaires wanda ni na san su, sun mallaki kadarorin da na miliyoyin kuɗi ne. Wani ya yanka uku, wani ya yanka huɗu. Amma limamin ku da ya muku sallah duk gari, duk gari kuka bi bayan shi, wai abin tir an ragon da zai yanka wallahi bai da shi, wallahi alazim bai da shi. Wannan wani irin al'umma muke ciki? Wace irin al'umma muke ciki? Kuma yanzu kana zuwa gidan sai kaga an kawo mishi rikici, yaro ne akan gare ma uban shi, an kawo shi ya masa nasiha. Amma shi kullun ofis ɗinsa a buɗe yake, bai da weekend, bai da lokacin shiga, bai da lokacin tashi. Malami akan hanya sai a tsare shi ana masa fatawa, kuma zai je neman abinci, kuma yana da iyali. Masu hannu da shunin cikinmu, tun da midiya tana kallon mu, duk duniya ke kallo. Ko karatunmu na jiya na ga a midiya sama da mutum dubu nawa na ga sun kalla. Saboda haka ku ji, ba mutanen Babban Saura kaɗai nake magana da su ba, ba mutanen cikin garin Kaduna kaɗai nake magana ba. Abun kunya ne a gare mu a ce limamanmu ba mu da wani tsari mai ƙarfi da muke taimakon rayuwarsu da shi. Duk wani limami ya kamata an masa wani project na musamman na kasuwanci, yana da wani kuɗi da zai fi ƙarfin matsuguninsa, da abin da zai ci, da suturan da zai sa, da abin da zai hau, da abin da 'ya'yansa za su je makaranta mai daraja. Amma za mu iya wannan ne idan mun san mutuncin addinin nan da Allah ya bamu, in za mu iya gode ma ni'imar da Allah ya yi mana.
Amma sai ka ga malami ya zo shekara, na san limamin da a kusa da unguwarmu shekaran shi an ce 30, ni dai mun taso ne mun gan shi yana limanci. An ce shekaran shi 30 yana limanci. Wallahi aka zo lokacin gwamna Ahmad El Rufa'i, aka yi wannan koran aiki da waye ya shafe shi. Wallahi malam, tun da ya tsorata ya faɗi, bai ƙara lafiya ba har ya mutu, har ya koma ga Allah. Sannan sai a zo a ce 'ya'yansa za a ɗauki huɗu, za a yi kaza, za a ɗauki nauyin karatu, wane kawo buhun shinkafa, kaga an cika a kan gawon shi. Kai ka ɗauka duk garin na ya fi kowa gata, amma da yana raye gatar da bata wuce 400,000, 500,000 ba an kasa yi masa ita. Kuɗin tayan motan wani kenan a unguwar, amma ba zai kiyo ba. Ciwo ajali sai da ya ƙarshe, sai da ya ƙarshe. Na yi karatun Microsoft Certified Engineering daga India. Course ne wanda yake mai ɗan karen tsada, kuma course ne mai daraja wanda galibi in ka yi shi to hanyoyin samun kuɗi za su yi maka sauƙi a duniyan abin da ya shafi kimiyya da fasaha. Wallahi na yi mamakin wani fasto ne muka yi wannan course ɗin tare da shi. Cocinsu ta ɗauki nauyinsa ya zo ya yi. Ya nuna min lambar motan shi, irin official number ɗin nan. Ya ce min, "Ustaz." Na ce, "Na." Ya ce, "This is my car from my church." Haka ya gaya mu. Ya ce ga motan shi na, ni kuma lokacin ma mashin gare ni. Ya ce min ga motan nan coci ta siyan mu. Lokacin BlackBerry, mun san BlackBerry ko? 2008, waya BlackBerry ita ce cinyewa, ita ce ƙaryar rayuwa, ba su iPhone. Ya nu BlackBerry ce a hannunsa. Ya ce, "This is one also is from my church." Daga coci aka siyan mai saboda zai zo yi wannan course din, zai zo ya yi. Ya ce duk abin da yake na ɗawainiya coci ke ɗaukan masa. Mu kuma yanzu sai a zo ana karanta allon masallaci, nawa aka tara, me ya rage. An ga liman kwana biyu yana sa sababbin kaya, wanda mu ya kamata mu ɗinko kayan mu kawo mai, inda mu 'ya'yan arziki ne. Mu ya kamata mu gina masa gida, mu ya kamata mu yi masa kaza. Wannan yana faɗa saboda sautin yana isa fiye da inda ku kila kuke tunani. So amma dai wannan namu ne gaba ɗaya. Wallahi kuskure ne, wallahi kuskure ne. Ya kamata a gane martaban mutane ne ta hanyar malamansu, musamman limamai da ladanai da masu haƙan kabari a makabarta. Suna cikin mutanen da aka watsar da su, alhawurin a wurin Allah manyan mutane ne. Duk da amma mutum yanzu yau da za a yi mutuwa, masu haƙin kabari su ce ba za su yi ba, wallahi da kaga kwaba da shirme malam, wallahi da kaga shirme. Amma mutum ya ba da rayuwar shi, ƙarfe 1 dare za a kira wani fa da an yi asuba a ce je haƙa kabari ba. In an gama a hula za a tara abin da za a biya shi. Dan Allah, wani irin rashin kyautatawa ne, dan girman Allah. Wannan kuskure ne, yan uwa, mu gyara, wallahi mu gyara. In Allah ya baka dama, kada da wata 'yar sana'a ko mun kankantanta, ka dan cire wani abin da za ka rinka ba ko limamai da ladanai, ko ku haɗu ku da yawa, abokai ne ku, kawai ku yi wani asusu kawai na limamanku da ladananku ne wannan. Duk wata unguwarku ku tsara, duk wata mai muka tara, wani nawa za ka bayar? Ni kun san ban da ƙarfi, zan rinka ba da ₦100, yayi daidai, ba komai. In duk sati ne, in ma duk wata ne, Allah ya sa albarka, kawo 100 ɗin, wani 10,000 zai iya. In aka haɗa wannan, me ake nema? Abinci a kai ma malami, magani. Dalibin limamanmu suna da jinya a jikinsu, dan da wuya ka ga namijin da ya haura shekara 50 babu babban jinya a jikinsa, da wuyan gaske, sai ikon Allah. To ina batun asibitinsu, ina batun 'ya'yansu? Shi yasa sai kaga 'ya'yansu ba sa sha'awan su zama irinsu, saboda yanda muka ɗauki al'ummas. Allah ka shiryar da mu. Ku yi haƙuri, na yi faɗa, amma wannan faɗan tana da amfani. Kuma ba wani nake ma wannan faɗan ba, kaina nake ma a matakin farko, ban cire kaina ba. Sannan kuma ina ma sauran 'yan uwana ɗaliban ilimi da wanda suke ƙaunan ilimi da da'awa, matuƙar suna da kishi na addini. Allah ka taimake mu. 'Yan uwa, abu na uku, annallaha ta'ala na amin ya rab, amin, amin. Ku yi haƙuri, su ba za su iya fitowa su faɗa ba ne, ba za su fito su faɗi ba, amma mu tun da za mu faɗa a ji, dole mu wakilce su wurin faɗi, dole mu wakilce su. Kana yin kuka da kukan ɗan uwanka. Ko ni Umar Shehu na fi ƙarfin abin da zan sa da abin da zan ci. Na san da yawa ba haka ba ne, waɗanda ba ni ba, kuma 'yan uwana ne, kuma su na fi ƙauna, kuma tare da su nake fatan Allah ya tashe ni ran alkiyama. Tunda duk inda ka ga ladani ko limami, kai dai ka san Allah ba zai kawo mutumin banza ya aje a ɗakin shi ba, dan kai ma ba za ka mutumin banza ka aje shi gidanka ba. To.
In ko har limami zai zo ya zauna ya ba da rayuwar shi, ladani ya bayar, yana daga cikin girmama addinin Allah mu rinka ba su gudunmuwa mai tsoka, ba wai canji ba. Wani zakka in yayi bai tunawa da su, kuma mu fitar da zakkan miliyan kaza, wanda yanzu zaka ga duk limami bai da dogon buri na duniya. Inda yana da dogon buri, kasuwa zai tafi. Allah ka shiryar da mu. Ku zo mu je yan uwa. Annallaha ta'ala yumhil wala yuhmal. Mun fahimci cewa Allah ta'ala yana yin talala mai kamar sake, yakan yi jinkiri, wala yuhmal, ba wai yayi watsi da laifi ba. Za a yi bawa zai iya yin laifi, Allah ya daga masa kafa, ba wai dan Allah ya manta ko ba zai kama shi ba. Alhadithu thamin, sai hadisi na takwas, yan uwa. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abdurrahman ibn Sakhrin, Allah ya kara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da amin, lallai manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce, innal abda, lallai bawa, la yatakallamu bil kalima, wallahi yakan rinka yin magana da wani furuci da yake yi, ma ya tabayyanu ma fiha, a baya ba tare da ya damu da abin da ke cikin wannan kalman ba. Yana dai faɗi amma hankalinsa ma bai damu da me yake faɗa ba. Yahwi bi hafin nari, da ita zai yi ta gangarawa a cikin gidan wuta. Wannan kalmar tana ta ƙara jefa shi cikin gidan wuta a ran alkiyama. Ab'ada ma bainal mashriqi wal maghrib, zurfi da gangara wanda ya fi nisan tsakanin mahudar rana da mafaɗanta. Ai bi ma'ana kalmar tana sa mutum ƙara daɗewa da tsundumawa cikin gidan wuta ba tare da ya damu kuma da me yake faɗa ba. Mutum ya buɗe baki ya zagi wani, ya ce wani ɓarawo ne, wancan mazinaciya ce. Waye gaya maka? In ka ce mazinaciya ce, da kai kenan ta yi zinan ko? Ko ba haka ba? Tunda in ba da kai bane sai ka kawo shaidu. Ai ka ce wani ɓarawo ne, tare kuka yi satan ko kwa ina ka ga yi satan? In ma laifi yake yi, ɗayan biyu ne: ko kai masa nasiha, ko ka ƙyale shi da ubangijinsa, kuma kai masa addu'a Allah shiryar da shi. In dai kana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, ka fi so mutane su shiryu akan a ce sun bata ai, ko ba haka bane shanono? Yawwa. To malai ce tarjamatu sahabi, wane ne wannan sahabi Abu Huraira? Malai ce sabaqat, an riga an yi bayanin sa a wani hadithin da muka shuɗe a baya. Sai ba'du gharibul hadith, wani sashi na kalmomin hadisin baki da suka zo. Alkalima ɗin nan da aka faɗa, aka ce lallai bawa yakan rinka yin magana da wata kalma, ma'ananta shine allafzu, shine allafazatu, mutum ya furuci, awil jumla, ko ya faɗi wata jumla. Kaga allafazatu zai yi magana ne mai yawa, aljumla zai iya yiwuwa zagi ne kawai da kalma ɗaya. Ai ana zagi da kalma ɗaya, ko a ce kaza, da ji ka san mummunan abu ne a ƙarƙashinta da makamancin wannan. To sai na biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma ya tabayyan, ai bi ma'ana ba tare da ya damu ba, shi ne ce ai la ya'lamu, mai wannan maganan bai sani ba cewa ma fiha, abin da ke cikin wannan kalma, min al-ithmi, na daga abin da yake na zunubi, wal iqab, da uquba da Allah ya tanada ma wanda ke furuci da irinta, kaman batsa kenan ko. Annabi sallallahu alaihi ya ce mumini baya alfasha, baya furuci na alfasha, kuma baya yin kalmomi na batsa. Sai na uku, yahwi da hadisin ya zo da shi, ai bi ma'ana la yazal, ai ya zallu, ko zai rinka zamewa, wa yasqutu, yana faɗi, bi ma'ana yana faɗi, yana zamewa, yana rubtawa cikin gidan wuta kenan. Shay'un min fiqhil hadith, wani sashi na fiqhun hadithin da zamu amfana da shi. Na farko, wujubu hifdhil lisan, mun fahimci wajibi ne mutum ya tsare harshensa a cikin furucinsa. Na biyu, annal lafazatu, lallai furuci, kalmomi, maganganu da mutane suke yi, min asra'i ma yudkhilul mar'an nar, yana daga cikin abin da ke shigar da mutum cikin gidan wuta a cikin sauri, cikin kankanin lokaci. Allah kai mana tsari. Sai na uku, wujubu at-tathabbutu min al-aqwal, wajibi ne mutum ya rinka yin bincike kafin ya yi magana. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yulqi laha balu, bai damu da me yake faɗa ba. Kaga bai bincika ba, bai san gaskiyar magana ba, amma yake ta faɗa. Musamman irin zamanin nan na social media, sai a ce maka ai a Niger ne, a Niger ne, a Kogi ne abu ya faru, ko a Bidda ne, ko a kaza ne. Sai ka je can kana bincike, an ce kaza, sai ce an ce fa a Maiduguri ne. Ka duba tazaran. Yan Maidugurin sai maka daga Katsina ne, wasu ce ai Kaduna ne.
To kaga wannan ya nuna babu base kenan, babu hujja, ba asali. Kar ka shiga irin wannan. Duk mutum mai mutunci baya aukawa irin waɗannan al'amura. Abu na huɗu, adamu tasahuli bi sagha'ir dhunub. Wannan hadisi ya koyar da mu kada mu rinka yin sakaci da ƙananan zunubai, dan su ne suke taruwa su zama manyan, kuma mutum ya zo ya kasa tuba har ya mutu a haka. Na biyar, qad yadhunnu al-insanu anna al-amra hayyinan ko hakika mutum yakan tsammaci wani al'amari ƙarami wanda ba mai daraja ba, wa huwa inda Allah ta'ala azim, alhalin laifin wannan abu a wurin Allah mai girma ne. Allah ka tsare mu. Sai alhadithu tasi', hadisi na tara. Malai ce an Jundub radiyallahu anhu, an karɓo daga Jundub, za mu ji cikakken sunansa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haddatha, cewa lallai manza Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya yi musu hadisi, ya sanar da su wani hadisi, ya ce da su anna rajulan qala, lallai wani mutum ya ce, wallahi ina rantsuwa da girman Allah, la yaghfirullahu li fulanin, Allah ba zai taɓa gafarta ma wana ba. A ta ruwayan ta ce sallah yake yi, ya yi sujada, sai wani ya zo ya sa kafa ya shuri kanshi yana sujada. Shine da ya ɗago ya ce mishi wane ce na rantse Allah ba zai taɓa gafarta maka ba. Kun fahimta? Yawwa, mu a zahiri ai zaka ga kaman gaskiya ya faɗa, tunda ya Allah zai sa bawa ya sujada, sujada mafi girman abu, wani ya zo ya sa kafa ya shure. To amma kuma bari ku ji yalwar rahaman Allah. Shi yasa littafin ya amsa sunan shi tasfiya din. In can an tsoratar, nan sai a kwadaitar. Kaga wancan na baya hadisin tsoratar da mu yayi, wannan kuma zaka ga tsoratarwa ne tare da kwadaitarwa a cikinsa. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa qala Allah, sai Allah ta'ala ya ce man dhalladhi yata'alla alayya, wane ne wannan wanda yake rantsuwa a madadina, wa ke rantsuwa da ni, wa ke rantsuwa a kaina, waye wannan wanda ya shishigi ya shiga gaba ban ce ba ya ce. Ka san daga cikin zunubi mafi girma faɗin abu game da Allah ba tare da ilimi ba. Ba ma Allah tsawana wa ta'ala ba, Annab sallallahu alaihi wasallam kaɗai mutum ya ƙirƙiri wata magana ya ce ya ce, alhalin ya san bai ce ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an riga an mai kujera a gidan wuta tana jiran shi ya zo ya zauna a kanta. Man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Duk wanda ya mun ƙarya da gangan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya nemi matsuguninsa an tanada masa a wuta, yana nan shiga kawai ya rage masa ran alkiyama. Allah kai mana tsari. To Allah ta'ala ya ce wane ne wannan wanda yake rantsuwa a kaina, Allah akfira li fulanin, cewa ba zan gafarta ma wana ba, fa inni gafartu lahu, fa inni qad gafartu lahu, fa inni qad gafartu li fulanin, haƙiƙa ni Allah na gafarta ma Umar Shehu Zaria. Ya Imam, ƙarfi mun haka mana. Malam Abdulsalam ɗan rigasa. To in kun zo karanta kuma ku sa sunan ku, ai fulan wana aka ce ko wana nan kuma zai iya zama Umar, zai ku iya zama ku, zai iya zama Malam Nura, zai iya zama kowa da kowa. To Allah kai mana gafara baki ɗaya. Wai na ga abin ya burge ni ne na so a ce ni ne Allah ya gafarta min. To kuma Allah ya gafarta mana dukanmu, ya sa aljanna ce makoma a gare mu. Allah ta'ala ce fa inni qad gafartu li fulanin, haƙiƙa na gafarta ma wannan nan da kace ba zan gafarta mishi ba. Wa habbattu amalak, wa ahbattu amalak, kai kuma na lalata ayyukanka saboda kayi shishigi ba tare da ilimi ba. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito hadisi na 2621. Tarjamatu sahabi, wane ne Jundub ɗin nan da muka ji? Malai ce huwa Jundub bin Abdullahi bin Sufyan al-Bajali, shine Jundub dan Abdullahi dan Sufyanu al-Bajali al-Alaqi ko Abu Abdullahi, baban Abdullahi. Wa yuqalu lahu, kuma akan kira shi da suna Jundubul Khair, Jundub din alkhairi, kamar yadda Mus'ab shi ma akan ce da shi Mus'abul Khair. Sakanal Basra, ya zauna a garin Basra, wa Kufa da Kufa, lalle ya ga makaranta Qur'ani kam. Wa haddatha fihi ma, kuma ya karantar da hadisi a Basra da Kufa din. Wa tuwfiya sana 70, ya rasu bayan hijira da shekara 70. Allah ya gafarta masa kuma ya karɓi ayyukansa. Ba'du gharibul hadith, wani sashi na kalmomin waɗannan hadisai da suka zo.
Ya ta'alla, ma'anan ya ta'alla shine yaqsimu wa yahlif, yana rantsuwa yana ƙara rantsewa. Na biyu da ya ce ahbattu, na lalata, ai abtaltuhu wala akbaluhu, na lalata aikinka kai mai cewa ba zan gafarta ma wani ba kuma ban karɓi aikin naka ba. Idan ku Allah bai karɓi aiki ba, ai ka san magana aljanna bata taso ba. Allah ka tsare mu. Shay'un min fiqhil hadith, wani abin da za mu amfana da shi daga cikin fiqhun wannan hadisi. Na farko, annahu la yajuzu taqnitun nas min rahmatillah, baya halasta ka yanke ma mutane ƙauna daga rahamar Allah. Ai kaga wancan laifi yayi yasa ya ce Allah ba zai yafe mishi ba. Shine dai magana da ɗazu kusan na gama yinta. Ba duk wanda kaga ya aikin kafirci ne kafirta ba. Ba duk yanzu wannan abin da ya yi ma wannan, ai kaga ba ƙaramin abu ba ne. To amma a ƙarshe da yake Allah na son sa da rahama, me yayi? Ya canza shi. Sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibga. Allah ka shirya mu ma ka canza mu zuwa ga mafi khairin yanayi. Ba a yanke ma mutane ƙauna daga rahamar Allah ta'ala, wala siyamal usat, musamman ma wanda suke sabo suke ba kafirci ba. Kun fahimta? Masu yin sabo wanda bai kai kafirci ba. Sai na biyu, anna Allah ta'ala rahimun ghafur, lallai Allah ta'ala rahimun mai tausayi ne, ghafurun mai gafara ne, afuwun mai yafiya ne, yaghfiru dhunuba, yana gafarta zunubai, liman ya sha'u, ga wanda ya so. Ya Allah ka sa muna cikin wanda za ka gafarta musu. Sai na uku, annahu la yanbaghi, lallai mun fahimta a cikin wannan hadisi cewa baya dacewa an yatadakhala, mutum yayi shishigi, ahadun kowane ne shi, fi amrillahi ta'ala, cikin al'amarin Allah. Ba a ma Allah shishigi, ai ma Allah kutse a cikin al'amuransa ba a yi. Jira ake, in ya ce ai sai a yi. Mika minti nawa ke da shi? Huɗu ko uku ne ma? To na dai gane. Na'am, to insha Allah bari in gama. Sai na huɗu, annahu la yajuzu al-hawla bayna Allah ta'ala wa abdihi, lallai baya halasta har wa yau a musulunci alhaulu, mutum ya sha makance, bayna Allah, tsakanin Allah ta'ala, wa abdihi, da bawansa. Saboda ai ba Allah ya aiko ka ba, kai ba annabi ba ne, ko ba haka ba ne? To ba za ka ce Allah ba zai kaza ba. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? To ba a sha makance tsakanin bawa da Ubangiji. Wa in kana muzniban, ko da ko wannan bawan mai zunubi ne, asiyan, kuma mai laifi, ba kai saka ce Allah ba zai masa gafara ba. In Allah ya ga dama zai masa azaba, kuma in yi masa azaba adalci yayi dan yayi abin da za a yi masa. In ya ga dama zai masa rahama, rahaman tasa ce, waye sai ya tambaye shi game da ita? Kai ma neman ta kake. Sai na ƙarshe, na huɗu, at-tahwif. Wannan hadisi hakika ya tsoratar da mu min al-iktirari, akan murudu, akan ruduwa, bi salahi, da nagarta. Kar ka ga kai dan kana kaza kana kaza kana kaza shikenan kana jin kamar ma aljanna taku ce, sai dai ka sa wanda ka so ka cire wanda ka so. A'a dan uwana, bari sai an baka littafi da hannun dama. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu a rana ɗaya kai masa alƙawarin aljanna so takwas, so takwas rana ɗaya. Amma bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zo za a yi wani aiki, sai aka ga yana ɗan ɗari ɗari, yana ɗan ja da baya. Aka ce da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa anka radin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya rasu yana mai yarda da kai, sannan kuma a rana ɗaya an maka alƙawarin aljanna so takwas, menene kuma na tsoro? Ya ce wallahi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya, kuma alƙawarin Allah gaske ne, na san Allah bai saba alƙawari. Ya ce amma ku daina ruɗana, ba iri na ake ruɗa ake yaudara ba. Ya ce bari ku ji, inda zan ji kafata ta dama a gidan aljanna, ya ce wallahi ba zan daina aikin ƙwarai ba sai ta hagun ta shigo, sannan zan ce alhamdulillah. To kai kuma yanzu ba ka ci adiyan iska ne irin, wato mu ne mutanen kirki. Na'am, algafta malam.
Sheikh Abubakar Mahmud, Allah ya ji shi.
Amin ya rab.
Siffan irin wannan ne ake interview da shi kan al'amuran rayuwar shi na addini. Wani irin nasarori ka samu daga ranka da fara wa'azi?
Allah sarki.
Ni ban san na ci nasara ba sai ran da na koma ga Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kun ji maganan da babai Imam ga Sheikh yake ƙarin abin nan. Sun san sun rayu da babanmu, kakanmu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ya ce a cikin interview da aka yi da shi, akwai sanda aka yi interview da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alai.
Yake ake tambayan shi, a tarihin rayuwanka wasu nasarori ne ka ci? Shine ya ce shi bai san ya ci nasara ba sai ran da ya ga ya haɗu da Allah lami lafiya. Faman kana yarju liqa'a rabbih kenan falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbih ahad. To kaga wannan, ai kaga alaman dai cin nasaran ai ta gama gamewa, ta gama gamewa ciki da bai. Allah ya ji kan malam da rahama. To kaga abin da ake so kenan. Asali ka karkan da kanka sai Allah ya ɗaga ka ne. Ka nemi abin da ke wurin Allah sai ka fi ƙarfin abin da ke hannun kowa. Haka Allah yake yi. To at-takhwif min al-iktirari bis salahi, ana tsoratar da mu akan kar mu rudu da nagarta da muke ganin muna da ita, wa kathratu a'malil khair, da ayyukan kirki da muke gani muna yi da yawa, wa ta'a, da yi ma Allah biyayya da muke yi. To wannan kaset din mun samu minti 55, ban sanya abin da ya kasance ba.